Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan tambaya ce wani ɗan uwa mai bibiyan karatukanmu ya rubuto muna, mai suna Hashimu Sani, yana cewa, "Assalamu alaikum Malam." Ya ce, "Ya Sheikh, barka da yau, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Tambaya ta tana akan hadisai guda biyu ne a cikin littafin Riyadus Salihin. Hadisi na farko, hadisi na 6, a inda yake cewa ukhallif bada ashabi. Hadisi na biyu, hadisi na 446, a inda yake cewa abshiru wa amillu ma yasurrukum." To wannan shine tambayar ɗan uwa a kan waɗannan hadisai guda biyu. To Malam Hashim, waɗannan hadisai dukansu hadisai ne ingantattu, Bukhari, Muslim, ahli sunan duka sun ruwaito su. Misali, hadisi na farko da kake tambaya, hadisin abshiru wa amilu ma yasurrukum, wata hadisi ne na Amr ibn Auf. Annabi sallallahu alaihi wasallama, asalin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda muka karanta a cikin Riyadus Salihin, Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya aika Abu Ubaida ibn al-Jarrah zuwa Bahrain cewa ya je ya karɓo mai jizya wadda ake karɓa a Majus na wannan gari, domin an yi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sulhu da wani shugaba da ake kira Al-Munzir bin Sawi a wannan lokaci din akan za su zauna akan addinin su, amma za su ba da jizya a kowane shekara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a je a karɓo su. To aka karɓo, sai Abu Ubaida ya dawo da wannan jizya din da shi da wanda suke tare da su. A lokacin da ya dawo, ya dawo ne kamar lokacin asuba, bayan sallar asuba. Bayan idar da sallah kawai sahabbai suka fito suka tare Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ganin haka kuma ya murmushe ya dariya, saboda ya san abin da kenan, mutane kuma sun ji zuwan ayarin jizya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu lokacin da ya gane su, ya ce, "Azunnukum sami'tum anna Aba Ubaida qadima bi shay min al-Bahrain." Ya ce, "Ina zaton cewa kun ji labarin Abu Ubaida ya zo da kaya daga Bahrain ko?" Suka ce, "Ajal ya Rasulullah, ƙwarai ko ya Rasulullah, duka mun jiya." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "To fa abshiru wa amillu, to ku yi bushara, ku yi farin ciki, kuma amillu, ku yi gori, min at-ta'mil min al-amal, wato gurin ko wa huwa rija, wato ku yi guri, ku ji daɗi sosai, insha Allah harka za ta samu kuma duniya za ta buɗe sosai yadda ya kamata." To saboda haka abin ya faranta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam rai kuma ya faranta musu rai. To amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fa wallah mal faqru akhsha alaikum walakin akhsha an tubsata alaikum ad-dunya." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To wallahi ku tsaya ku ji, ni ba wai talauci nake tsoro gare ku ba, ina tsoron a buɗe duniyan nan ta buɗu gare ku, ku je kuna gwagwarmaya a cikin duniya, ku bar sha'anin lahira. Wannan shi nake jin tsoro, domin munin talauci iyakacin shi sha'anin duniya kawai, rashi da fatara iyakar shi rayuwar duniya, amma kaga fantsama cikin duniya zai taɓa duniya kuma zai taɓa lahirarka." To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba tsoron talauci yake gare su ba, kawai dai yana tsoron cewa a buɗe duniya mutane su fantsama cikin duniya, su yi gwagwarmaya don samun duniya, kowa duniya, kowa duniya. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fatanafasuha kama tanafasuha, ku yi gurin duniya, kuna gwagwarmaya, kuna munafasa a cikin duniya kamar yadda mutan da suka yi munafasa a cikin duniya. Fatuhlikakum kama ahlakathum, kuma sai duniyar ta hallaka ku kamar yadda ta hallaka waɗancan mutane. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ba yana tsoron talauci ne gare su ba, just dai duniya yake gudun a buɗe musu. To kaga sai ta zama musu musiba kamar yadda ta zama musiba ga mutanen da suke kamin su su zo.
Wannan shine sharhi. A ciki kuma akwai alamun nubuwa, akwai alamomin annabci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya bada abin da zai faru, kuma abun ya faru, kuma an buɗe duniya, sahabbai sun samu sun ji daɗi, kamar yadda Jabir yake faɗa, da ba haka muke ba, kowa ya samu, ya ci, ya shiga, ya fita, alhamdulillah. Ta an buɗe musu. Munafasa cikin duniya kawai ita ce mutum ya manta da lahirarsa, amma da in ya yi amfani da duniyarsa da lahirarsa akan abin da Allah ya bashi, kamar yadda Allah yake cewa, menene Allah ya subhanahu wataala yana cewa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. To wannan babu damuwa idan mutum dai ya samu haka din kuma ya samu wannan. To wannan shine hadisi na farko. Sai hadisi na biyu, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas wa khallaf ba'da ashabi. Sa'ad ibn Abi Waqqas sahabi ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wata an haife shi ga dukkan alama kamin hijira, shekara 23 kamin hijira. Sannan ya musulunta yana da shekara 17. Sannan ya rasu yana da shekara 55 ko da shida ko da takwas, wata irin wannan range ɗin, kamar lokacin da Aisha ta rasu, lokacin da Abu Huraira ya rasu, a wannan lokutan shi ma ya rasu. Kuma ya rasu ne a Madina, domin shi mazaunin Madina ne, yana da gida a Aqiq. Da ya rasu a Aqiq kuma sai aka ɗauke shi aka kai shi Albaqi, aka yi mai sallah. To sahabi ne, yana ɗaya daga cikin wanda suka musulunta a farko-farko. Sannan yana da darajoji sosai. Sannan Allah ya bashi ƙwararre ne wajen halbin arna da maƙiyan addinin musulunci. Allah ya bashi wannan. Sannan ya halarci dukan yaƙuƙan da aka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kamar yadda ka sani, yana ɗaya daga cikin mutane 10 wanda aka yi wa bushara da aljanna tun a rayuwar duniya. To yana da batutuwa da yawa a cikin falalarsa. Kuma a cikin falalarsa an ruwaito shine kawai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa fidaka abi wa ummi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa irmi ya Sa'ad, fidaka abi wa ummi. Kamar abin da ya faru a Uhud da sahabbai suka wace, an ce shine kawai bai je ko ina ba, ya tsaya kawai yayi halbi. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya yaba shi sosai da sosai. To wannan shine. To shi Sa'ad ya je Makka, rashin lafiya ya kama shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya je ya ga yadda shi. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga yadda shi, sai yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, ina jin tsoron zan mutu a Makka, kuma gashi na riga na yi hijira, kamar yadda Sa'ad ibn Khawla ya rasu a Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi la, insha Allah ba za ka mutu a wannan wurin ba, insha Allah za ka warke. Kuma haka aka yi, ya warke. To a ciki yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, ka san ina da dukiya sosai da sosai, kuma ba mai gado na sai diyata guda ɗaya kawai. An ruwaito sunanta Aisha ala ikhtilafin bainal mu'arrihin, ko Aisha ko wata abu haka dai, amma Aisha ita ce Ibn Hajar ya faɗa. To ita wannan yarinya din take gadon sa a wannan lokacin kawai, amma dai bai mutu ba fa, bai mutu ba. Bayan haka ya rayu har shekara 55. Hijira tana shekara 55. Ya samu 'ya'ya, akwai maza akwai mata. Daga ciki akwai wanda ya ruwaito wannan hadisin da muke karatu, ana kiransa Amir bin Sa'ad. Bayan Amir yana da Muhammad, yana da Mus'ab, yana da Umar, duk abna Sa'ad ne, kuma yana da mata da yawa. To ya yi 'ya'ya da yawa kamin ya rasu, kes ɗin dai bai faru ba. To shi yana narrating cewa ya Rasulullah, ka san ina da dukiya, ba mai gado na kuma sai wannan yarinyar tawa guda kawai, ita za ta gade ni. So ya zan yi wasiya da dukiyata? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bisulasi mali, ya ce zan raba uku in ɗauki biyu in bayar da shi sarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ko alama, ko alama, ba za ka yi haka ba. Ya ce to zan raba biyu daidai in aje rabi in yi sarka da rabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ba za a yi haka ba. To sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama to zan yi da 1 over 3. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ko dai 1 over 3 yana da yawa, abinda ake so ka bar 'ya'yanka suna da wadata yafi ka bar su ka mutu su je su shiga nan su fita nan su fita nan su shiga can, suna bayar da hannu a bamu a bamu sarka, a taimaka muna mu 'ya'yan wayan na. Ka bar su da dukiya kawai yafi ka je ka mutu ka bar su ba dukiya.
To cikin wannan yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi dai tsoron da yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa cewa ai bayan ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wa khallaf ba'da sahabi, yanzu ya Rasulullah kowa zai wuce, ni zai bar ni in mutu a Makka kenan, duka za ku wuce ku bar ni in mutu a Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai ko da haka ta faru din an barka, to ka sani cewa ba za ka aikata ba, za a barka ka aikata wani alheri ba face ka ƙara ɗagawa da ɗaukaka, ka samu ɗaukaka. Duk aikin da kai alheri zai baka ɗaukaka, duk aikin alheri zai baka daraja da ɗaukaka a bayan kowa ya wuce. Kuma ta yi in an ka barka, ai wasu mutane za su yi amfani da kai, kuma wasu za su cutu da kai, kamar al'ada dai ta mutum, za a samu amfani da kai, kuma wasu kuma za su samu cutu da kai, za su samu cuta da kai. So kuma haka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari ya warke, bayan ya warke wasu mutane sun amfana da shi da yawan gaske, sannan wasu sun cutu da shi. Misali abin da ake nufi da haka shine musulmi masu imani sun amfana da Sa'ad. Mun gane. So bayan haka kuma anna waɗanda aka yi yaƙi da su kamar irin su Furs, Farisawa, kaga sun cutu da shi, saboda da shi aka yi buɗin ƙasashen Farisa, ƙasashen Iran, domin su ne Furs. Shi ya buɗe wannan wuri, shine ɗaya daga cikin manyan kwamandodin da suka yi jagorancin yaƙi a yi futuhatil Furs. So kaga musulmi sun fa'idantu da shi, sun amfana da shi, waɗancan kuma ga takadiri kamar sun cutu da shi. So saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai addu'a ta duka, ya ce ya Allah amdili ashabi hijratahum, ya Allah ka shuɗa ka bawa sahabbai na ladar hijirarsu, ya Allah kada a rage ma kowa komai, ya rasu ya Allah, kowa a bashi ladar shi a cike haka ya Allah, kuma kada ka kare su, kada ka mai da su baya akan duga-dugansu inda suka fito. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce kawai dai abin jiyayi shine Sa'ad ibn Khawla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi yarsi lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amma ta bi Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi juyayin ya mutu a Makka. So wannan shine kawai abin da ya faru. Wasu kuma suna cewa yarsi lahu wannan maganar rawi ce, shine Zuhuri. Shi ya ce yarsi lahu amma ta bi Makka, wato wannan magana ce ta rawi ba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ko abun yake Annabi yayi addu'a dai, ko a can ya mutu Annabi yayi addu'a Allah ya ba su ladan su cikakkiya ko yaya abun ya faru. To Allah ya sa kuma abun bai faru ba. To wannan shi ake nufi da wannan hadisi na Sa'ad. Wato ko da bai warke bayan mutu Allah zai ba shi lada, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi categories na abubuwan da ake samun lada a kansu, kamar ciyarwa, kamar aikin alheri, kamar koda ciyar da matarka ne, da barin dukiya ga 'ya'ya. To duk wannan ayyuka ne na alheri wanda addinin musulunci ke so. To wannan a taƙaice shine amsa akan hadisai guda biyu da kake tambaya akan su. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.